Ta'ala: man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la'utiyannahu, wa la in ista'adhani la'u'idhannahu. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaita. Manzo Allah ya ce Allah ne ya ce, Allah ne ya ce. Malaman hadisi suna kiran wannan hadisi hadisul qudsi, suna kiransa hadisi rabbani. Manzo Allah ya ce Allah ya ce, man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, haƙiƙa na kalubalance shi, na sanar da shi da za mu faɗa. Allah yana faɗa da bayi ta guri biyu, ko dai su ci kuɗin ruwa ko su faɗa da waliyin Allah, ba na uku. Idan bayi suna cin kuɗin riba, za su yi faɗa da Allah, dan Allah ya ce wa illam tafa'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Da Allah ya hana cin kuɗin ruwa, Allah ya ce idan kun ƙi aikatawa, to kun shiri da faɗa da Allah da manzon Allah. To ɗaya gurin kuma a hadisi ne ƙudisi, shine wannan hadisi da Allah ya ce fito na fito, faqad azantuhu bil harbi, na kalubalanci duk wanda ya gaba da waliyina da rami yaƙi. Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusace ni da wani abu da ya fi kusa, wato da zai kusace ni ba fiye da abin da nake masa, wannan abin farilla ne. To idan farilla ta tsaya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawa na ba zai wato kusace ni, ba zai gushe ba yana kusata ta da aikin nafilfili ba, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahabbtuhu, idan na so wannan bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jinsa da yake ji da shi wannan bawa, wa yadahu allati wa basaruhu alladhi yubsir bihi, in zama ganinsa da yake gani, wa yadahu allati yabtishu biha, in zama hannun da yake riko da hannun, wa rijluhu allati yamshi biha, da ƙafarsa da yake tafiya da wannan ƙafa tasa. Wala in sa'alani, wallahi idan wannan bawa nawa ya roƙe ni, la'utiyannahu, in ji Allah, wallahi sai na bashi. Wala in ista'adani, idan ya nemi tsari na, la'u'izannahu, wallahi sai na tsare shi. To wai waliyin Allah? Waliyin Allah, Allah ya je shi a cikin bayin Allah a ɓoye, wani security ne na Allah. Amma ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ya kawo adatin tambihi ya sakatar da duniya. In ka ji Balarabe ya ce ala mai alif da lam alif, kowa ya tsaya, ya kuwa jama'a ku saurara ku ji, shine ala inna awliya Allahi, haƙiƙa waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Su waye? Allah ya ce alladina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma suka tabbata suna jin tsoron Allah. To wanda muka haɗu a kansa ɗin nan, wanda malamai suka yi bayani muna nan, ya tattaro alamu na tsoron Allah, ya tabbata a cikin tsoron Allah. Domin Sheikh Man Kabiru ya jawo mana wani baiti na Sheikh Ibrahim, Shehu ya ce wasana ilahi nafsiyar dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ilahi, Ubangiji na, wasana nafsiya, ya kare nafsuna. Allah yana wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha. Sannan sai ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Nafsu kenan, wa nafsin wa ma sawaha, nafsu kenan. Wato Allah ya magana da ita. To nafsu ita ce take hallaka ɗan adam. Sai shi ce wasana ilahi nafsiyar dahara, Allah ya kare nafsu na matuƙar zamani. La ƙura ba za a ganna amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza, ina mai karkatuwa a cikin abin da ya saba wa shari'a ba. To sai Ibrahim mai kiyaye shari'a ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ya kuma su imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka zo kafin ku zo. Shi azumi me yake jawowa? Sai Allah ce la'allakum tattaqun, za ku ji tsoron Allah. Amma a cikin maganar azumi Allah ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake ba shi da lafiya ko yayi tafiya, ya lissafa kwanakin da ya ci abinci ya sha ruwa, in azumi ya wuce ya rama. Amma Shehu Ibrahim saboda kiyayewarsa da Alkur'ani yake cewa kawwani mannanu fi asfari lastu mutajan ila al-iftari. Ubangiji na ya karfafe ni a cikin tafiye-tafiye na. Shi Shehu ya yi gabacin duniya, ya yi yammaci, ya yi kudu, ya yi arewa, ya tafi a ƙasa, ya hau jaki, ya hau alfadari, ya hau doki, ya hau raƙumi. Shehu ya hau keke, ya hau babur, ya hau jirgin ƙasa, ya hau na ruwa, ya hau na sama, ya hau duk abin hawa saboda isar da saƙon manzon Allah. Zaka je na fakadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala lihankoka min bankoka jaa khadimukum yuwali lakal asfar huwa atala. Duk isar da saƙon manzon Allah. Ya je Hong Kong, ya je Bangkok, ya je Thailand, ya je ainihin wato Saudiya, Qatar, ya je Ingila, duka dai ya yaɗa kalmar la ilaha illallah. To amma ya ce wani almannani fi asfari wala mutajin ila al-iftari. Ubangiji na ya karfafe ni a cikin tafiye-tafiye na, ko a cikin azumi ba na shan ruwa, in ji Shehu Ibrahim. Kaga wasana ilahi nafsiyar dahara la ura amir. Allah ta yi wa anta sumu khairul lakum. Ba wai in ka sha ruwa a cikin watan azumi in kana rashin lafiya ko ka yi tafiya ba, ba ka da laifi. In kana ba ka da lafiya ko mace tana al'ada ko tana jinin biki ko mara lafiya ko matafi, ba laifi. Amma in azumi ya wuce salama. Amma shi wuce ni a tafiya ta ko da dai ya halatta ci abinci, to amma ni azumi na nake saboda tsantsar kulawarsa da shari'a. To Shehu kamar yadda Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna, to Shehu ya ci kofi a ɓangaren kulawa da tsoron Allah. Shehu Islami an haife shi a watan Rajab, 15 ga watan Rajab, ran Alhamis bayan la'asar, ranar Alhamis, wato shekara ta 1318, daidai da 8 ga watan Nuwamba aka haifi Shehu a 1900, kamar yadda Malam Kabiru ya magana, shekara ta 1900 daidai, a shekarar da jirgin sama ya fara tashi aka haifi Shehu Ibrahim. Saboda Malam Kabiru ya yi ramzan sai da Aisha mahaifiyar Shehu Ibrahim, sunanta Aisha Mama Janka sunanta, sunan mahaifinsa sai dai Abdullah, Shehu Abdullahi. Mutum ne mutafanni ne a kowane irin ilimi, kuma ya yi yaƙi tsakaninsu da Turawa. Akwai wani karatu da muka yi a can garin mai kyau mun kawo wannan. Yanzu wani ɓangaren za mu tattauna akan lamarin rayuwar Shehu Ibrahim. Wani ɓangare za mu tattauna akan rayuwar Shehu Ibrahim. Maganar haddace Alƙur'anin sa yana ɗan shekara 9. To dama shi Alƙur'ani lamba 9 yake nunawa, domin sahabban da suka haddace Alƙur'ani a gaban manzon Allah mutane ne guda 9. Akwai Abu Ayyub al-Ansari a ciki, akwai Abu Darda'i, akwai Zaid bin Sabit, akwai Sayyidina Usman bin Affan da sauran waɗannan sun haddace Alƙur'ani a gaban manzon Allah.
Amma Allah da yawa Alƙur'ani alƙawari, yanzu mahaddatan Alƙur'ani sun fi gaban lissafi. Dama Allah ce wala kad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ya cika wannan alƙawarin da ya Allah ya sa hale haddar Alƙur'ani. Shehu Ibrahim ne ya ce kowane wali yana da karamar ni karamar da nake roƙa Allah ya bani, in ji Shehu Ibrahim Yes. Ya ce faltaja alani hibza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi. Allah, ina fata ka sanya haddace littafinka ya zama karama ta hai zuwa gamuwa da kai. Bege na da ƙaunata a cikin Alƙur'ani ba abin da zai warkar da shi sai in sauka in dawo, in sauka in dawo. Shehu Ibrahim duk sati a ƙarshen rayuwarsa yana sauka biyu, akwai saukar tilawa, akwai saukar takara wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake yi. Kuma hatta ɗaukan Alƙur'ani a tasjil, fayafayen garmaho, a ɗauki Alƙur'ani a sa a rediyo, a ji karatun Alƙur'ani a rediyo. Duk wanda ya ji karatun Alƙur'ani a rediyo, Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki, domin da shawararsa da umarninsa, kamar yadda Malam Kabiru ya ce, Shehu ya yawo a duniya. A Misira ya gamu da shugaban ƙasar Misira Jamal Abdel Nasir. Jamaluka unsun haibatun wa mahabba kenan. Jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa abzartu min za bahjatan wa kamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabba. Haka ne. To wannan tauriya Shehu Ibrahim yake, kyawun manzon Allah yake faɗa, amma yake ambatar shi ainihin Jamal Abdel Nasir. Abin da nake son kawo a nan, ɗaukan karatun Alƙur'ani ai murya, Shehu ne ya bada wannan shawara. Aka samu wani malami wanda yana cikin masallacinsa yana karatun Alƙur'ani. Wannan malami shine Khalilul Husari ɗin nan. Shehu Ibrahim ya umarni a karanci Alƙur'ani a bayabayan garmahu. Khalilul Husari ya karanci Alƙur'ani sai da aka yi fayafayen garmahu guda 60 da ruwaya ta Hafsu. Shehu radiyallahu ta'ala ya miƙa wa shugabannin gidan rediyo na ƙasar Senegal a lokacin wannan shugaban ƙasar Senghor. Shehu ya ce su dinga buɗe karatunsu da shi, Allah zai musu albarka. Hakan ku aka yi. Ko da yake Shehu da ya ji wannan karatu ya ji da ruwaya ta Hafsu aka yi. Shehu ya ce a sake masa ta ruwaya ta Warshu. Aka gaya wa Khalil Husari, ya sake yin ruwaya ta Warshu, sai da ya yi fayafayen garmaho guda 66. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce ruwaya ruwaya ce, ƙira'a ƙira'a ce, amma ga shi ruwayar da na haddace Alƙur'ani ta Warshu an sami fayafaye guda 66 sun nuna adadin sunan Allah. Aka fara sa karatun Alƙur'ani. Mu nan Najeriya da rediyo ta zo mana, malamai ba su da mahara a cikin bada fatawa. Wasu sun ce karatun Ƙur'ani a rediyo ya halatta, wasu ka ce a'a sam, ai rediyo gunki ce, ya ma za a yi abin da ake sa garaya, abin da ake sa goge, abin da ake sa gurmi, abin da ake sa takwale, diman girke, gangi, a ce kuma a dinga sa karatun Ƙur'ani, wannan bai halatta ba. To a lokacin Khalifa Muhammadu Sanusi ne, Khalifa Muhammadu Sanusi na farko, ɗan gidan Sarki Alhaji Abdullahi Bayero, mahaifin Muhammadu Amin, Muhammadu Amin wanda ya haifi Muhammadu Sanusi, sarki na 14 kenan, khalifa na biyu. To a lokacin wancan kaka ya ce to ai mu muna da malami, abin ya zo da sauƙi, bari mu tambayi malami Sa'imi Ifriqiya mai ba da fatawa akan lamarin addini. Shehu Ibrahim ya ce karatun Alƙur'ani ya halatta, ya kawo takaitacciyar wasiƙa. Sai malamai suka sake tunzura daga cewa ya rubutu kawai bai faɗi hujja ba. Shi ko Halifa Muhammadu Sanusi ya sake gaya Shehu, shi sai mana wani littafi wanda yau ɗin nan, yau kwana yau 13 ga watan, yau 13 ga watan wata na biyu, February, Yau 13 nan ga watan Fabrairu, yau ce ranar rediyo ta duk duniya. Don ko da wasu gidajen rediyo sun mun tambayoyi, tunda ina program galibi a ciki, wala Allah zan sun san kyakkyawan abu kai da makamantansu. Sun yi tambaya, me za mu ce? Nace to ai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala mu har littafi ya mana akan media. Ya rubuto mana wannan littafi, ya ce ya halatta a karatun Alkur'ani a rediyo. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in tuna mutanen duniya yanzu da suke jin mu da wanda za su ji mu. Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa a bisa halaccin karatun Alkur'ani a gidan rediyo. Sunan littafin da Shehu Ibrahim ya wa rediyo, sunan littafin Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga. Wato Alhujjatul Baligha, hujja mai isarwa, tunda daman ita rediyo isarwa ce, tana ƙarƙashin ayan nan: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu ya'simuka minan nasi. To tunda tabligi ne shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau aya. To sai Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga, wato hujja isasshiya cikin kasancewar karatun Alkur'ani a rediyo mai daɗi. Shehu ya tabbatar da haka, kuma wal haqqu ma shahida bil ada. Da kunne na naji Malam Lawan Abubakar, wanda ya gaji Abubakar Gumi, ya ce ai mu nan a Najeriya babu wanda ya halatta mana karatun Qur'ani a rediyo sai Shehu na Kaulaha. Da kansa ya faɗi wannan. Saboda haka ga kenan wannan maganar kajibir an yi magana, an yi tasjili, an yi recording, Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki. Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Allah saka shi Malam Abdullahi Limanci. Ya ce a lokacin da aka sa loudspeaker ko loudspeaker da Hausa kenan, da aka sa ta a masallacin gidan sarki, wasu mutanen daga sannan ba su sake zuwa sallah ba, ai haramun ci. To shi Shehu Ibrahim wakakke ne, wayayye ne. A lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya a 1946 ko 1945, Shehu a lokacin ya zo da complimentary card ɗinsa. Shehu shi ne mutumin da ya fi hawa jirgin sama a cikin mutane baƙar fata. Har shugaban ƙasar Senegal Senghor yake cewa, "Baba, baka jin tsoron hawa jirgi?" A lokacin wasu Turawan ma gidadawa ne, su ma ba sa hawa jirgin, tsoro suke ji. Shehu ya ce, "Yaya zan ji tsoron hawa jirgi bayan tun ina jariri nake hawa jirgi?" Ya ce, "Baba, ban gane wannan karatun ba. Tun kana jariri kake hawa jirgi?" Ce, "Tun ina jariri nake hawa jirgi." Ya ce, "Kamar yaya?" Shehu ya ce, "Lokacin da aka haife ni, ai iyayena suna barka, Allah ya raya wannan, ta karɓi wannan, ta ce Allah ya raya, ta miƙa wannan. Allah da ya riƙe ni a nan ban su fito ba, to ai shi ke riƙe ni a sararin samaniya." Shehu radiyallahu ta'ala kenan. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya ba da gudunmawa a nan. Ka koma ba Shaman Kabiru ya kama magana Faisal. Faisal ɗan gidan Sarki Abdulaziz ne. Shauti ya yi rayuwa da waɗannan sarakuna. Faisal saboda jin girma da daraja baya hannu da bakan fata. Ko kai farar fatan ne, in Faisal ya hannu da kai sai ya wanke hannunsa saboda tsafta, saboda jin girma. Amma sai gashi yana zuba wa Shehu Ibrahim ko ruwa a kofi, shayi a kofi, shine kadimin Shehu. To dama ya faɗa cikin diwani ya ce: khadimuka mallikul muluka wa amraha, khadimuka makhdumul muluki amira. Sarakan duniya ne suke sallama shi Ibrahim. Dama kake maganar sarakunan mu na Afirka. Mu koma maganar da Malam Kabiru ya so rufiya da ita, maganar ƙaunar Shehu Ibrahim da manzan Allah. Ƙaunar manzan Allah ita ce imani. Assalamu alaika ya man hubbuhu huwal iman. Shi manzan Allah ƙaunarsa ita ce imani. Domin Sayyidina Umar ya gaya manzan Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da komai in ban da rai da yake jikin karankarman kirjina." Manzan Allah ya ce, "Da sauranka ya Umaru, aini ba yadda za a yi mutum ya cika imani sai ya so ne fiye da mahaifiyarsa, fiye da mahaifinsa, fiye da 'ya'yansa, fiye da shi kansa. Shi mutum sai ya kai wannan matsayin ya cika mai imani." Sai na Umar ya ce da manzon Allah, "Wallahi ya Rasulallah, ina son ka fiye da mahaifiyata, fiye da mahaifina, fiye da 'ya'yana, fiye da dukiyata, fiye da kai ran kaina, ni din na fi son ka fiye da kaina." Manzon Allah yake da Sayyidina Umar, "Al'ana, al'ana, al'ana, al'ana."
Yanzu kai imani, yanzu kai imani. Shehu Ibrahim, ka duba cikin diwaninsa na bakwai ne, Nurul Haƙi, yana ala fa shahadu anni uhibbu Muhammadan, ala fa shahadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli, bal hamali sayuhsabu. Sau ya ce da duniya, ala jama'a ku saurara, fa shahadu, ku shaida, anni uhibbu Muhammadan, ni ina son Annabi Muhammadu, ji Shehu Ibrahim. Wa abgabu kufranan, ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda wuta take rubuki, ba na son a jefa ni a ciki. Kamar ka tambayi Shehu Ibrahim, da wani irin siffa, da wace irin siga kake son manzon Allah? Ya ce ahabbu ilayya min walidi, manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni fiye da 'ya'yana, wa walidi, fiye da mahaifana, wa nafsi, fiye da kaina, wa ahali, fiye da 'ya'yana, wato iyalai mata yake nan. Bal hamali sayusabu, ƙyale ma maganar dukiya da za a zo ana lissafi. Wannan akwai inda Shehu zai ma ya ce kada hababtu hatta arane kuntu. Jama'a, na so manzon Allah har sai da na gani ba ni da wani tasiri sai abin da annabi yake yi. Wannan ita ce fasara ta gajejiya. To Shehu Ibrahim kenan a ɓangaren ƙaunarsa da manzon Allah. An gaya ma maganar hidimarsa da Alƙur'ani. Ai ba iya Shehu Ibrahim ba, gidan almajiransa kaɗai ya cancanta ka gane. Yanzu a nan Najeriya duk wani mashahurin malami wanda Ƙur'ani yawansu a tare da shi da ɗalibansa da zuriyarsa, in ka ɗaga shi za ka samu in bai sha Shehu Ibrahim direct ba, ya sha Shehu Ibrahim indirect. Nan a Bacirawa muke. Bacirawa makociyar Rijiyar Lemo ce. Rijiyar Lemo ɗai ba a yanzu a duniyar Alƙur'ani, ɗai ba tana daga unguwar da take tana da mahaddata Alƙur'ani. To unguwa ce wadda Shehu Ma Tijjani ne ya sa mata wannan sunan da albarkar Shehu Ibrahim, Ɗaiba. Shi Shehu Ibrahim da aka haife shi sunan garin Ɗaiba, asalin Ɗaiba garin manzon Allah. Saboda haka idan ka kalli irin su Malam Adamu ɗan Kyallori, nan ka kalli irin su Malam Manzo Arze, in ka kalli irin su Shehu Rahiru Sambo, can kalli gidan Khalifa Isa Rabi, mahaifin Isa Rabi Malam Rabiu ɗan Tinki, Tinki ta Taye, Tinki ta Saye, Saye ta Bici, Bici ta Kano. To wannan gidan gidan Alƙur'ani ne, sai da ta kai yanzu da za ka yi googling ɗin wani mutum ne a duniya ya hidimta wa Alƙur'ani da kuɗinsa, za ta fito ma da sunan Khalifa Isa Rabi. Wannan na ji shi daga bakin wasu professors. Kace in kai googling wani mutum ne a duniya ba kuɗin gwamnati ba wanda ya wa Alƙur'ani hidima ta dukiyarsa, Khalifa Isa Rabi za ta nuna ma. Ko ka san mahaifinsa almajirin Shehu Ibrahim ne? Ko ka san mahaifin? Lokaci yayi, ka san suna disturbing, ba zai yi wani program ana hayaniya ba, ba yiwuwa. Ko ka san mahaifin Khalifa Isa Rabi almajirin Shehu Ibrahim ne? Ma Rabi ɗan Tinki? Su ne fa suka yi tafiya daga nan takanas ta garin nan suka tafi dingan dingar har zuwa ƙasar Senegal, zuwa Madinatu Kaula ziyarar Shehu Ibrahim. Akwai Shehu Man Tijjani a tafiyar, akwai Shehu Malam Atiku a tafiyar, akwai Shehu Mai Hula a tafiyar, akwai Shehu Man Sani Kabanga a tafiyar, akwai shi mahaifin Khalifa Isa Rabi a tafiyar. Su 10 ne suke tafiya. Shehu Ibrahim yake da za su zo, Shehu yake musu bankwana. Ku tara ne ko? Shehu Man Tijjani ce mu tara ne, mu tara ne. Shehu yana nuna musu ba za a ƙara so da ɗaya ba. Mahaifin Khalifa Isa Rabiu da aka dawo aka zo ƙasar Mali, a ƙasar Mali mahaifin Isa Rabiu ya rasu. A Mali kabarinsa yake. To wannan hidima ga ta nan a gidan har yanzu. Su suka yi mana jami'ar Tanzil. A Tanzil duk Afirka babu jami'ar Alƙur'ani mai zaman kanta sai ta Khalifa Isa Rabiu, saboda hidimar Alƙur'ani. Wannan fa almajiran almajiran Shehu Ibrahim ne. Ɗauko magana irin su Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ɗauko a hadisi ka ɗauki irin su Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, waɗanda la tu'addu wa la tusa. Maganar hidimar Alƙur'ani kenan. Maganar ka zo kai sallar tahajjudi, in za ka yi sallar tahajjudi ta dare a Najeriya, wanda kai kwaikwayo da shi Khalifa Isa Rabi, dan shi ya asasa ta, shi ya kwaikwayo ta daga harami ya asasa ta.
Sannan idan kana maganar asham, a sauƙi Alƙur'ani a sallar asham, kana koyi da Shehu Ma Tijjani ne, zaki hanya ka ɗaya. Sahi ujina hawal humami lil fiyudati sawami ذوق أدنى صحبه قد فاق أبواق الإزام منتهى أقدام أصحاب الولايات الفخام مبتدا أصحاب إبراهيم مصباح الظلام ينا فيضه قد أما حتى ناله كل الأنام قد سرى برا وبحرا بين حيوان وجاني في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي فاض في ملك ومال فهو مروي كل ذامي كم خديم صار مخدوما وشيخا صار آمي. Zaka ji ɗan Usmanu zaki hanya kaɗai akan abin da yake faɗa a tunanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda a gaban su ba a tari in an zo ba da fatawa. Lokacin da man Kabiru yana maganar sikiri da ake duka haka sallar kaburu, an yi zama, an yi conference ɗin malamai a Kaduna lokacin Sardauna. Dama su waɗannan malamai, musamman a shiyukul arba'a ɗin nan guda huɗu, Shehu Mai Hula, Shehu Sani Kafanga, Shehu Man Tijani, Shehu Bakar Atiku, in za a nemi ta su tashi, Tijani ka ba su amsa. Shine zaki ya tashi ya dinga kawo hujja, yana kawo hujja. Sardauna sai yake wannan wanga shi an Man Tijani, a ce shi ne Man Tijani, ce ɗan bala'i, saboda girman, saboda kawai abin ya rikita shi, ya ji karatu ba daga sama ba, ba da ƙasa ba, kawai ane masa ruwan hujjoji. To irin waɗannan su ne mutanen Shehu Ibrahim. Shi sai Shehu Tijjani yake sahabu kawmun ke yaro, su almajiran Shehu Ibrahim mutane ne zaɓaɓɓu duk inda suke. Shine ta mai rawar ta yana cewa kowa ya gan mu ya san mu ne, kowa ya gan mu ya san mu ne, sai dai tambayar rashin albarka da ƙaniyancin banza. Tun da ga mu ne, a duk inda ka ga almajirin Shehu Ibrahim, a duk inda yake, who is who ne su, duk inda suka shiga. Ka lura da kyau, ana gafarta malam, ka lura da kyau. Ina Mahamudu Dan Tata, sirikin Shehu Ibrahim, mutanen Dan Tata, malamai an haɗe ka dama kuma ta cikin sarakai ya zo mana Shehu. Za ka ji Shehu ma Tijjani yana yaban Khalifa Sanusi na farko a aikin Shehu da ya yi a yau shekara 70. Yau wannan baitin na Shehu ma Tijjani ya shekararsa 70. Ya ku ɗalibai masu neman tarihi a duk inda kuke, ra'iya da mimiya da kafiya da wawiya, yau shekarar ta 70 daidai. Aikin da Shehu Ibrahim ya yi aikin hajji, akwai Khalifa Muhammadu Sanusi, sarkin Kano Sanusi, yayan Ado Bayero, la'abbin Ado Bayero. Za ka yi Shehu Tijjani yana yaban Shehu Ibrahim, yana cewa يرافقه الحج السنوسي محمد أريق الأولى للمؤمنين أمير أمير كانو لكن لسان العدله بنيجيريا فوق الكمات سرير أقام كتاب الله بين عباده وسنة من للمستجير يجير وكان خطيبا قاضيا ثم مبتيع. هكذا كجي. To waɗannan sarakuna wanda waliyai ne a cikin sarakunan nasu, a cikin sarautar tasu, to duka dai za ga duk wani mutumin arziki mutumin Shehu ne. In ka ga ba haka ba, ba haka ba. Eh, Barhama gausu zamani, sannan makarancin Qur'ani, masanin hadisi da bayani, dukan ilimi fanni fanni. Yau baya Shek Ibrahim farko a ilimin tauhidi, Barhama ya zamto sitti ko haushi ya iske muradi, wa zai hana mu mu hau idi ran haihuwar Ibrahimu? Shi Shehu sutura sunansa, wanda duk ba ita a jikinsa majanuni ne a tsakaninmu. Yana zo ɗanka zo ɗanka ɗanka ji takensa domin ka bar inkarinsa. Shi Shehu sutura sunansa, wanda duk ba ita a jikinsa majanuni ne a tsakaninmu. Ka cire ƙasashen musulunci ko da ƙasashen kafirci, kamar Amurka masu fasikici, Barhama ya kai musulunci da yawa, mutane sun samu. To Barhama kenan. Saboda haka na ce ba tsawaita zan yi ba. Idan an haɗa wata manasaba ta gaba sai mu ɗora daga inda muke. Allah ya bar mu cikin ƙaunar wannan bawan Allah, masoyin manzan Allah. Ya yi mana lamana, ya ce wala ya kuɗi shirin dini hatta muhibbina balin lubbi lubbin lubbi. Kai ka san wannan larabcin baka taba jin sa ba in ba gidan mu ka zo ba. Ba za mu maimaita muku baitin ku masu kallo can sama ba, ku ƴan gida ne. Shi ne ya ce wala ya kuɗi shirin dini hatta muhibbina balin lubbi lubbin lubbi ma za a ƙayi. Rabon masoyinmu ba bayan addini ya samu ba. Mu dai mun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Musuluntar da ɗan adam a guri ɗaya ce bayan a rana ɗaya da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai da mutum 4,000 suka musulunta take a rana ɗaya. Amma wato jaridar Ingila ta ce ba mutum 4,000 ba ne, mutum 12,000 ne. Shi kuma Shehu Ibrahim ma fatul adda, ba a san adadin mutanen da suka musulunta ba a ƙasar Ghana. Rana ɗaya Shehu Ibrahim ya musuluntar da mutum 12,000. Kaddara ma 4,000 ne, ina laifi? Me Annabi Muhammad ya ga Sayyidina Aliyu? Ta yi la'an ya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Haka manzo Allah ya ga Sayyidina Aliyu. To rana ɗaya Shehu Ibrahim ya musuluntar da mutum 4,000 ko mutum 12,000 ko mutane marasa adadi. To mun yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa almajiran Shehu Ibrahim matafiyan mu kenan. Mun yadda da dukkanin sharifai ahlul baitu Rasulullahi. Mun yadda da su, mu masu ƙaunar su ne. Qul ma asalukum alayhi ajran, qul ma asalukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Mu masu ƙaunar sharifai ne, mu masu ƙaunar sahabban manzon Allah ne. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Muna ƙaunar manzon Allah da sharifai da sahabbai gaba ɗaya. Wa ma li illa Ahmadu wa sahabuhu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqarid. Abubakar al-Alil Imam wa Sayyidi Abu Hafs al-Faruq al-Din Karnar wa Usman zunnurain wa laytu Sayyidi Abu Hasanin man hubbu darihim tarannan an haɗa ma gaba ɗaya. Zalika min hubbihi hubbi li ɗaibatin wa ummil quran badaha. Haka zaka yi shi bayan yana ga mana wannan. Mu masoya bayin Allah ne. Saboda haka tafiyar shi Ibrahim sai ka hada da manzon Allah da sahabbai da sharifai. Ba mu yadda wani yana kin sahabbai ya shigo cikin mu ba, a'a, ya riƙe manufarsa. Mu mun san matafiyar jagororinmu shine wala yakun ishirin dina hamza muhibbina balil lubbi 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 ma za ta yi. Mun gode Allah. Allah ya bar mu cikin wannan tafarki. Dan uwa, zaɓe da yake tinkaruwa, Allah ya zaɓa mana mafi alhairi. Allah kada ya bar mu da zaɓin mai zaɓa mana da zaɓin sa. Matsaloli da ake fama da su a Najeriya, especially a Najeriya ta Arewa, kashe-kashe da ake, Allah mun fara ganin sauƙi. Allah ka ɗauke waɗannan matsaloli, kashe-kashe da sace-sace, kidnapping ɗin da ake da sauransu, da wahalhalun rayuwa, Allah ya mana maganin su. Za mu yi tafiya taron Shehu Ibrahim, za mu je jihar Kebbi. Mu dai nan Kano ran Juma'a za mu fita, za mu je Kebbi. Taron mu da babu taron sai irin namu, sai in mun koma. Innal muluka idza dakhalu qaryatan asalahu hako ba ta badili ne ba. Ai ya ce sabu qawmin jaruhum mulukun fil anami fa innal muluka idza dakhalu qaryatan, ita Balqis ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afasaduha waj'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. To amma mu idan muka shiga gari muka yi taro, ba za ka sake ganin wannan cikar taron ba sai in mu muka koma. Tara jama'a hababi wa zal jamu mufradun wa shamla aduwi batilun hala wa mahaka. To ran Juma'a za mu tafi jihar Kebbi ran Asabar ayi maulidi, mu dawo wala Allah a ranar ko kuma washe gari a dawo. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya da daɗin mu lafiya. Sheikh Malam Ibrahim Dan Zarewa, Allah ya saka da alhairi da inviting din da ake ce mana a kowane lokaci. Dan uwa, za mu sake maimaita lambar wayan nan ta ƙarshe, amma channel channel mun riga mun yi bayani na YouTube da WhatsApp da Facebook, duk mun yi wannan bayani. A iya taɓa ma kan lambar waya 07036 23 27 21. Naku Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى اللقاء في الحفلة القادمة إن شاء الله، وسوف نقول إذا دعينا إن شاء الله.
Sai dai Allah saka alkhairi, sai dai wala mai da diwani. Muna godiya, Allah ya ku gida lafiya. To alhamdulillah, waje ya waje tare yayi, alhamdulillah. Ko iya wannan majalisi da sai dai Muhammad sai.